Wa alaikum salam. Wannan shi kiran sallah da ta da iqama bambanci? Daban ne mana. Kiran sallah ba shine wanda ana sanar da mutane kamun su zo masallaci, a sanar da su lokaci yayi kenan wanda ake. Iqama kuma ita ce wanda in aka taru limami ya sai a tada iqama. Amma duk annabi yana kiran su kiran sallah. Yanzu ya halatta in ka ji su sai ka yi jawabi. In ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma sai ka ce Allahu akbar, Allah in kiran sallah har zuwa ƙarshe, sai ka yi wa annabi salati, sai ka roƙa mishi wasila. Tada iqama ma haka, idan ya fara Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha, kai ma za ka yi haka a sirrance daidai jin kunnen ka. To ana kiran duk kiran sallah, amma iqama shine wanda an zo tada sallah. Kiran sallah kuma wanda ake yi na kowa ya ji a gari dan ya shirya ya zo sallah. Allah samu gane. Wa alaikum salam. Allah wanda yake cewa idan mutum a cikin sallah ya karanta suran da akwai sujuda, ya halitta ya je ya sujuda? Ya mana daga cikin sunna, in ka karanta suran da akwai sujuda, ka je ka yi sujuda, sannan ka tashi ka ci gaba da sallanka. Haka manzon Allah yake. Kuma shaidan idan kai haka zai ruga yana kuka dan baya son irin wannan. Shi Allah ya umarce shi sujuda ya kiya, kai kuma in kai wannan yana ga kara bauta, da haka baya son haka. Kenan a sallah na da cikin sunna, in ka zo daidai aya sujuda, ka faɗi kai sujuda, sannan ka tashi ka cika sallarka. Haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Allah samu gane. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. In nake cewa wannan hadisan guda biyu ya za a haɗa bakin su, wanda wani ya zo yana cewa ghusl juma'a wajib ala kulli muhtalim, wajibi ne akan dukkanin wanda ya balaga wankan juma'a. Hadisi ɗayan kuma yana cewa man tawadda'a fa biha wa ni'ma, wanda ya arwalla abu ne mai kyau, wanda kuma ya wanka wankan yafi. To wannan hadisin bayan cewa na ƙarshen nan cewa idan aka ce abun yafi, baya nuna cewa idan an ce maka wannan yafi wannan, baya nuna ce maka haka ɗin mustahabbi ne. Saboda idan muka koma Qur'an za mu ga Allah ya ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum. To kaga Allah ce da su Yahud da Nasara za su yi imani, Allah ce da haka din yafi musu alheri. Wannan ai ba nuna ce imani ba wajibin akan su. Allah ya ce khairan lahum, ma'ana afdal lahum, yafi musu. To wannan ba nuna cewa imanin ba wajibin akan su. To wancan hadisi man da ya zo ya ce fal ghuslu afdal, ba nuna cewa wankan ba wajibi ne, wajibi ne. Haka ya kamata a fahimci nusus yanda salaf suka tafi a kansu. Allah samu gani. Kenan da ya ce afdal ba nuna cewa ba wajibi ba ne. Afdaliyya nan abin da ake nufi wajibi. Kamar yanda ayan ta zo lakana khairan lahum, Allah ya ce afdal lahum, wannan ba nuna cewa imani ba wajibi, imani wajibi ne akan su. Allah samu gani. Alaikum salam. Da wannan ke ce mutum ne ya zo sallan farilla kuma an bar shi da raka ɗaya ko biyu, idan ya kabbara zai yi addu'a ko za ka yi addu'a mana? Za ka yi addu'a. Idan kai kabbara sai ka yi addu'a al-istiftah na buɗe sallah. Sannan in sallah da ba a bayyana murya ne za ka karanta, za ka yi a'udhu billahi sami'a minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, sannan kai karatar limam. In kuma sallan ake bayyana, da ka yi kabbara ka yi addu'an buɗe sallah, ba za ka yi isti'aza ba saboda ba za ka yi karatu ba. Sannan ba bambanci da ka bi limami da baka bi, duk za ka yi wa'annan ababen gabaki ɗaya. Allah samu gani. Sallan da Allah mutum ne ya bi limami, sai wani ya zo shiga masallaci ya kabbara, shi taki limami ne ya tashi, sai ya tashi gaban limami ya gaba limami ba ne kuma ya koma nan kabli zai ba abin da za ka yi. Wannan kuskure ne wanda ka tafka shi, kuma babu komai a kanka insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yake cewa me hukuncin ɗiya mace ta sa haƙorin zinariya ko na azurfa a haƙorinta don abun yana burge ta? Wannan ado ne ga ɗiya mace, babu illa. Kuma idan ta sa ga mutane, idan mata ne yan uwanta, dama aslan ɗiya mace bai halitta ba a wajen ta yi hira da wani wanda ba maharaminta ba, balantan haye ga haƙoranta ko wannan. Dole ta kiyaye sai tare da yan uwanta mata ko mijinta ko maharaminta. Amma wani wanda ba maharaminta ba, ai bai halitta ba malam, ko da ba ta da wannan haƙorin na ado, bai halitta ba malam ya rinka ganin haƙoranta da makamancinsu. Allah samu gani. A lokacin wanda yake cewa mace tana shayarwa aka sake ta, me iddanta? To wanda tana shayarwa iddanta da jini za ta yi shi. To in ba ta yi jini ba, ko ma shekara nawa ne, tana nan a matarka, iddanta ba ta ƙare ba. Wasu in suna shayarwa sa jini, wasu in suna jini. Kenan za a jira har ta yi jini uku sannan ta fita daga ƙarƙashinka.
Kenan tana nan ƙarƙashin kulawarka a gidanta, cinta da shanta da kuma matarka ce. Haramun ne wani ya sa kai sai ta yi jini uku ko ma shekara nawa ne. Kenan matarka ce, ba ta fita ƙarƙashin ka sai ta yi jini uku a jere. Allah samu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh. Wannan ce a shi yana sallah ƙarfe 1 ko 1:15, kuma akwai wasu wanda sai ƙarfe 2 suke sallah a kullum haka. Yayi sallan shi kaɗai ko ya bi? A'a, ka samu dai Ahlus sunna inda suke sallah ko wanda suke sallah a ƙarfe 1, ko da masallacin nesa ne ka taka ka je ka yi jam'i, dan baya halittar musulmi yana gari a je ya sallah shi kaɗai. Ya sallah shi kaɗai. Kuma masu yi na biyu ma in dai sallar su mai kyau ce, babu tabka kurakurai a cikin bidi'o'i, to gara ka jira su zai fi na ƙarfe 2 kai sallah tare da su, in dai ba za ka taka ka je wani, kada kai sallah kai kaɗai. Haka ɗin ba daidai ba ne wannan. Ko kai da kanka ka ƙirƙirar da masallaci sai ka samu jama'an da za ku yi sallah tare da su, haka ɗin zai fi. Amma sallar kai kaɗai wannan malam ba alheri ba ne malam. Allah samu gani.